A duk lokacin da 'yan ƙasa, musamman 'yan Arewa, suke ƙorafi akan matsanancin halin rayuwa, rashin tsaro da kuma talauci, sai ka ji magoya bayan gwamnati na zargin su da ƙin shugaba Tinubu ko kuma siyasantar da zarge-zargen. Amma bari mu dubi sahihan alƙaluma. Shin wannan ci gaba ne ko kuma ci gaba mai haƙar rijiya? Daga 29 ga watan Mayu shekara ta 2023, Bankin Duniya da Cibiyar Ƙididdige na ƙasa sun tabbatar da cewa talauci ya ƙaru daga kashi 46 zuwa 60 a shekarar 2025. Aƙalla akwai mutane kimanin miliyan 100 a cikin talauci. A mulkin Tinubu an samu ƙarin mutane miliyan 30 zuwa 40 a cikin talauci. Lissafin kullum ƙara hauhawa yake yi. Babban Bankin Duniya ya ce matsanancin talauci ya ƙaru daga kashi 60 zuwa 63. Kisan ta'addanci ya ƙaru daga kimanin mutane 3,000 zuwa 6,500, in ji ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya. An kashe sama da kimanin mutane 3,000 a watanni 15, in ji Nigerian Security Tracker. Ƙungiyar UNICEF ta rawaito cewa akalla yara sama da miliyan 2 ne suka fice daga makaranta saboda tsananin talauci. Cibiyar ƙididdiga ta ƙasa ta rawaito cewa farashin kayan masarufi ya tashi daga 18 zuwa 34 a shekara ta 2024. Shin jama'a, wannan ci gaba ne ko kuma koma baya ko kuma ci gaba mai haƙar rijiya? To mu haɗu a comment section.